Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin kuma kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Ruhin Jarumtaka na marubuci Umar Muhammad Sangaru, wanda ni Shuraihu Usman Inkiya 99% ke karanta muku a nan tashar Kansakali TV. Kada manta a yi mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi. Ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata idan ba a manta ba. Aimanul Faris ya daka mata wani irin harara wanda ya sa hantar cikinta ta kaɗa, ta ji tamkar za ta yi fitsari a wando. Ya matso dab da ita ya ce, "Wannan shine sakamakon abin da kika sa a yi wa mahaifiyata a kurkuku ko? Tabbas yanzu na gaskata maganar da masu iya magana kan cewa barewa ba ta gudu ɗanta ya yi rarrafe. Kamar yadda mahaifinki yake azzalumi, ke ma haka kika kasance azzaluma. Ba kya son a kashe mahaifiyata ba tare da an yi mata azaba ba, shi yasa kika ce a kai ta kurkuku." Ko da jin wannan tambaya sai zuciyar Gimbiya Janu ta buga da ƙarfi ta ce, "Ba haka ba ne, ban san cewa wannan kurkuku za a kai ta ba, da ban bari ba." Bata ƙarasa rufe bakinta ba Aimanul Faris ya sa hannunsa guda ya doki gefen wuyanta, ta silale ƙasa sumammiya. Nan take ya ɗauko wata murtuƙeƙiyar igiya ya ɗaɗɗaure hannayenta ta baya, sannan ya ɗaga ta ya zaunar da ita kan wata kujera. Ya juyo ya dubi aljani Ranganu ya ce, "Shin ya dace na rama abin da suka yi wa mahaifiyata a kan wannan ƙaramar yarinya?" Aljani Ranganu ya murmushi jin daɗi da nuna jinjina ga abin da Aimanul Faris ya ce, "Ba a kan wannan yarinya za ka ɗauki fansa ba, saboda ko kaɗan ba ta da wani laifi. Sarki Kufuru, Sarki Ratanam da Sarki Ayubu Zairu su ne manyan abokan gabanka, musamman ma Sarki Kufuru, domin shi ne mai gidan waɗannan sarakuna da na lissafa maka. Komai kaga sun yi da umarninsa suke. Fiye da shekaru 20 da suka shuɗe, Sarki Kufuru kashe 'ya'yan Samudul Ansari yake da zarar ya kama su. Shin kuwa dalilin da ya sa sarkin yake kashe 'ya'yan Samudul Ansari, shin ka sani?" Aimanul Faris da Jarumariya sai kalli junansu cikin tsananin mamaki. Mai gida Barban ya farat ya ce, "Ya shugabana, ai babu wanda bai san amsar wannan tambaya ba. Tsakanin zuri'ar Sarki Kufuru da zuri'ar Hassan Jalwal gaba ake yi mai tsanani tun zamanin Sarki Alkamis. Shi yasa Sarki Kufuru ke ta kashe jinin Sarki Samudul Ansari domin ɗaukar fansar abin da suka yi wa kakanninsa." Aljani Rangani ya murmushin jin daɗin wannan amsa ta mai gida Barban, ya dube su ɗaya bayan ɗaya ce, "Tun da zamanin Sarki Samudul Ansari, tun lokacin da wannan zamani nashi ya shuɗe, ba a taɓa samun jinin zuri'arsa da ya taso rago ko mara ƙarfi ba. A kullum jinin zuri'arsa sadaukai ne kuma jarumai na gaban kwatance. Bari na faɗa maka wani sirri, tabbas Samudul Ansari ya mutu, amma ruhinsa na nan a raye. Ruhin nan yana ajiye a cikin wata kwalba da aka ajiye a ƙoƙon Madaral Ansari. Wannan ƙogo shine taskar Samudul Ansari. A nan ya ajiye dukkanin kayan yaƙinsa da kayan sihirinsa. Duk wanda ya samu nasarar mallakar wannan ruhi na Samudul Ansari sai ya gagara a nan duniya, saboda tsananin ƙarfi da iya yaƙin da zai samu a cikin ruhin. Babu mai iya mallakan wannan ruhi sai wanda ya kasance jinin Samudul Ansari. Saboda haka ne ya sa Sarki Kufuru ya yi bincike bisa ga halwar tsafinsa domin ya gano yadda zai mallaki wannan ruhi. Duk da kasancewarsa ba jinin Samudul Ansari ba, ya gama iya bincikensa amma bai samu ta hanya ba wacce zai iya mallakar ruhin. Sai wata hanya guda ɗaya jal, ita ma babu tabbas. Duk da haka Sarki Kufuru ƙoƙarin jarraba wannan hanya yake. Wannan hanya kuwa ba wata bace face ya samu ƙatuwar kwalba ta sihiri ya dinga ɗura jinin zuri'ar Samudul Ansari cikinta har sai ta cika. Tun kafin Sarki Kufuru ya zamo sarki yake kashe 'ya'yan Samudul Ansari yana ɗora jininsu cikin wannan ƙatuwar kwalba, amma ta ƙi cika. A halin yanzu kwalbar ta fi rabi, kuma in dai ta cika akwai yiwuwar Sarki Kufuru ya samu ƙarfin da zai iya zuwa ƙoƙon Madaral Ansari ya ɗauko ruhin Sarki Samudul Ansari. Babu wanda ya san wannan sirri na Sarki Kufuru daga ni sai ku ɗin nan, saboda bai taɓa furtawa wani wannan sirri ba, daga shi sai zuciyarsa. Kun san dalilin da ya sa ya yadda aka taho da mahaifiyar Aimanul Faris domin a yi musanya a karɓo Gimbiya Janu?" Dukkansu suka jinjina kai alamun ba sani ba. Aljani Rangani ya ci gaba da bayani, "Wannan jarumi da kuke kallo sunansa Marganu, ɗa ne a wajen Sarki Ratanam. Wannan jarumi yana matuƙar son Gimbiya Janu so ba na wasa ba. A dalilin ta ne ya sadaukar da rayuwarsa ya je birnin Kufa wajen Sarki Kufuru domin ya yi masa izini ya ɗauko Hajidiyya ya kawo ta nan.
Sarki Kufuru bai amince da wannan buƙata ta Yarima Marganu ba sai akan yarjejeniyar zai kamo masa Aimanul Faris da Jaruma Riya a raye ko a mace, ko kuma ya kamo masa Kilawud Barban a raye. Haƙiƙa wannan jarumi ya yi kuskure, soyayya ta rufe masa idanu, amma daga baya zai yi da na sani da zarar ya shiga dajin Marsas zai fuskanci hakan. Lokacin da aljani Rangano ya zo nan bisa ga labarinsa, sai su Aimanul Faris suka cika da tsananin mamaki. Aimanul Faris ya tabbatar da cewa lallai akwai jan aiki a gabansa. Jaruma Riya ta dubi aljani Rangano ta ce, "Ya shugabana, tsawon wani lokaci wannan jarumi zai ɗauka kafin ya ƙaraso wannan daji na Marsas?" Aljani Rangano ya ce, sai ya tafiyar kwanaki 19 sannan zai isa dajin, amma inda zai fuskanci matsala shine akwai muggan dazuzzuka a kan hanyar da kuma wani ƙaton gari na arnan daji da ke bisa wani tsauni. Nan take sanar da su dukkan sharrukan da ke cikin wannan daji mai suna Dijin, da dajin Shiwazo da kuma tsaunin Barzasa. Ko da gama jin wannan labari sai Aimanul Faris ya tsaya birkicewa ya ce, yanzu akwai yiwuwar wannan jarumi zai iya tsallake waɗannan muggan dazuzzuka da ransa har ma ya kare rayuwar mahaifiyata? Aljani Rangano ya ce, babu tabbas, sai dai mu jira mu ga abin da zai faru. Aimanul Faris ya ajiyar zuciya ya ce, kana nufin ba zan iya zuwa na karɓo mahaifiyata daga hannunsa ba kafin ya iso nan ɗin? Aljani Rangano ya ce, ƙwarai kuwa, ka daina ɗaga hankalinka, Marganin gawurtaccen jarumi ne kuma ya san sirrin dazuzzukan matuƙa, akwai alamun zai iya giftawa ta cikinsu. Tafe suke cikin wani faffaɗan daji mai yawan dogayen duwatsu da tsaunuka. Shirin dajin kaɗai ya isa ya firgita mutum, bare kuma mutum ya jiyo ruri da gurnanin manyan dabbobin daji da aljanu da ke rayuwa bisa tsaunukan. Amma abin mamaki, waɗannan mutane guda biyu tafiya suke cikin kwanciyar hankali tamkar a cikin gidansu. Idan ka kalli wanda ke a tsaye a gefen dama, za ka kalli namiji ne dogo mai ƙira ta sadaukantaka, fuskarsa na bayar da ƙanshin sarauta da cikakken iko. A wannan lokaci sanye yake cikin kayan yaƙi waɗanda aka ƙera da zunzurutun ƙarfen Deman zalla. Idan ka ƙarewa fuskarsa kallo, za ka ga ba wani ba ne illa Sarki Kufuru na birnin Kufa. Idan kuwa wannan mutumi ya kasance Sarki Kufuru ne, to babu tambaya, na gefensa ba wata bace illa Gimbiya Firziya. Budurwa ce kyakkyawa ta gaban kwatance, ta sanya baƙaƙen kaya waɗanda suka ƙara fiddo hasken fatarta. Ta ce, ya kai abba na, kana da tabbacin cewa Boka Hubbazu zai yi mana cikakken bayani akan burin da ke gabanmu? In ji Gimbiya Firziya ba tare da ta kalle ta ba, ba tare da ta kalle shi ba. Sarki Kufuru ya kalle ta ya ce, 100% ma kuwa, saboda wannan boka na yarda da shu'umancinsa da ƙarfin sihirinsa. Ki sani cewa zama a cikin wannan baƙin daji sai bokan da ya amsa sunansa, domin haɗarin da ke cikin wannan daji ya fi gaban tunanin mutum. Yana gama rufe bakinsa suka iso bakin wani ƙaton ƙoƙon dutse wanda aka rufe ƙofarsa da wata ƙatuwar ƙofa ta baƙin ƙarfe. A cikin wannan ƙofa akwai waɗansu jajayen rubutu da ke bayar da wani haske tamkar wuta na ruri a cikinsu. An yi rubutun ne da wani tsohon yare na tsafi. Kai tsaye Sarki Kufuru ya je bakin wannan ƙofa ya soka ɗan yatsansa a cikin wannan rubutu, sannan ya fara waɗansu surutai da ƙarfi cikin wata ƙatuwar murya wacce ta ninka asalin muryarsa a kauri da amsa kuwa. Sai da ya shafe daƙiƙu 180 a cikin wannan yanayi, sannan wata irin iska mai ƙarfi ta fara kaɗawa a cikin dajin. Sararin samaniya ta fara juyawa tamkar hadari zai taso. Wata ƙara mai cika dodon kunne ta cika dajin gaba ɗaya, al'amarin da ya sa Gimbiya Firziya durƙushewa bisa gwiwowin da kenan ta toshe kunnuwanta. Wata ƙara mai cika dodon kunne ta cika dajin gaba ɗaya, al'amarin da ya sa Gimbiya Firziya durƙushewa bisa gwiwowinta kenan ta toshe kunnuwanta. Wannan ƙatuwar ƙofa ta wannan ƙoƙo ta fara buɗewa a hankali, a yayin da wannan ƙara ta cigaba da ƙaruwa tamkar za ta doɗe dodon kunnen mai sauraro. Amma abin mamaki, har a wannan lokaci ƙofan ta gama buɗewa, Sarki Kufuru na nan tsaye daram, ko gezo bai yi ba. Ƙofar na gama buɗewa yanayin dajin ya dawo daidai, sararin samaniya ta tsaya cak, wannan iska da ke kaɗawa ta tsaya ita ma, wannan ƙara mai cika dodon kunne ma ta ɗauke. Sarki Kufuru ya kamo hannun Gimbiya Firziya ya tashi ta suka shige cikin wannan ƙaton ƙoƙon dutse. Suna shiga suka tsinci kansu a cikin wata makekiyar fada wadda aka ƙawata ainin da kayan more rayuwa. Gaba ɗaya fadar a haskake take da wani irin haske wanda mutum bai isa ya gane ta ina yake samuwa ba.
Ko ina ka duba kuyangi ne ke ta kaiwa da komowa suna ta ayyuka iri-iri a cikin fadar. Ita kanta iskar da Sarki Kufuru ke shaƙa sai suka ji ta yi daban da wadda suka baro wajen ƙoƙon. Iska mai bayar da ni'ima da ƙamshi, wannan fada dole ne a kira ta da aljannar duniya, domin babu abin da mutum zai nema ya rasa a wannan fada. Sarki Kufuru ya daɗa ƙanƙame hannun Gimbiya Firziya suka kunna kai zuwa cikin wannan ƙasaitacciyar fada, suka yi ta ratsawa ta tsakiyar kuyangin nan ba tare da sun yi musu magana ba. Yayin da suka yi tafiya mai nisa a cikin wannan fada, sai suka hango karagar mulki a can ƙarshen fadar bisa wani tudu wanda aka yi wata takalar bene guda 55. Zaune bisa wannan karagar ta mulki wani mutum ne fari fat, yana da lafa-lafan kunnuwa da suka kalli sama, fuskarsa na bayar da razana da nuna isa a fannin tsafi. Gashin girarsa yana da kauri sosai kuma fari ne sol, yana da gemu da gashin baki wanda ya kewaye bakinsa, shi ma duk furfura ta lulluɓe shi. A wannan rana ya yi shiga ta baƙaƙen kaya irin na manyan bokaye, kana haɗa ido da shi zaka ji ƙwarjini da razana na ratsa ka. Ko da wannan boka ya arba da Sarki Kufuru, sai ya taso da kansa yana tafiya yana dogara sanda ya zo ya tarbe su. Suka ƙarasa kan wannan karagar mulki suka zauna gaba ɗayansu a kanta. Wannan boka ya yi tsafi, abinci da abin sha ya bayyana a kan wani teburi, sannan ya yi wa Sarki Kufuru da Gimbiya Firziya umarnin fara cin abincin. Ba tare da shakkar komai ba suka ci mai isassu, sannan suka wanke hannu. Ko da wannan boka ya ga sun samu nutsuwa sai ya fara yi musu bayani da cewa, barkanku da zuwa ƙoƙon Hubbaz, na san abin da ke tafe da ku kuma na san yadda za ku iya magance matsalar ku. Yana gama faɗin haka ya dubi Sarki Kufuru sannan ya cigaba cewa, ya kai wannan sarki, ba komai ba ne ya kawo ka wannan fadatawa sai domin na maka bincike akan yadda za ka mallaki ruhin Sarki Samudul Ansari da wuri. Shin ba haka ba ne? Sarki Kufuru ya dubi Boka Hubbazu cikin tsananin mamakin yadda aka yi san wannan sirri nasa. Ko da Boka Hubbazu ya murmushi ya ce, kada ka yi mamaki na, domin a halin yanzu duk faɗin duniya mutum biyu ne rak suka fi ni ƙarfin sihiri. Waɗannan mutane biyu ba wasu ba ne face ruhin Samudul Ansari da kuma wani aljani wanda har yau ban gane wane ne shi ba. Idan kana so ka cika burinka na mallakar ruhin Samudul Ansari, dole sai ka cika kwalbar tsafi da jinin 'ya'yan Samudul Ansari guda 1000. Dama ka fara wannan aiki, a halin yanzu na ga har kwalbar naka tafi jinin da ke ciki ya fi rabi, har ma ya kusa cika. Abin da nake so na sanar da kai shine, ko da za ka tattaro dukkanin ragowar 'ya'yan Samudul Ansari da suka yi shawara a duniya ka yanka su ka saka jininsu a cikin wannan kwalba, to sam ba za ta taɓa cika ba. Sarki Kufuru ya zazzaro idanu cikin mamaki ya ce, kamar ya kenan? Ni fa ban gane inda ka dosa ba. Boka Hubbazu ya sake yin murmushi ya ci gaba da cewa, ka nutsu ka ji bayanai na mana. Ruhin Samudul Ansari yana da hankali da tunani nasu na kansa. Tun da Samudul Ansari ya mutu, wannan ruhi ke ajiye a cikin wata kwalba a ƙoƙon tsafinsa. A halin yanzu wannan ruhi ya zaɓi jarumin da zai shiga jikinsa, kuma idan aka yi kuskure wannan jarumi ya gaji wannan ruhi, to tabbas sai ya mulki wannan nahiya tamu gaba ɗayanta. Bisa bayanan da suka zo min daga aljanun da ke yankin birnin Sin, sun shaida min cewa wannan jarumi yana tare da sarkin ɓarayi na duniya a cikin wani daji wai shi Marsas. Suna ɓoye cikin wani ƙoƙon dutse da ake kira Razman. Ya kai wannan sarki, wancan jarumi shine babbar barazanarka a yanzu, domin shine zai hana ka mallakar ruhin Samudul Ansari. Mu dawo kan batun da na fara yi maka. Wannan ƙatuwar kwalba naka ba taɓa cika ba face ka samo jinin wannan jarumi wanda ruhin Samudul Ansari ya zaɓa a matsayin magajinsa, ka sanya a cikin wannan kwalba, sannan za ta cika. Idan ka cika wannan kwalba da zallar jinin 'ya'yan Samudul Ansari, to tabbas za ka samu isasshen ƙarfi wanda zai iya ɗaukar ruhin Samudul Ansari ba tare da ka mutu ba. Lokacin da Sarki Kufuru ya gama jin wannan jawabi na Boka Hubbazu sai ya bushe da dariyar farin ciki, ya dubi bokan ya ce, ai in dai wannan ne an yi mai sauƙi, da kaina zan je har dajin Marsas na kashe wannan jarumi na ɗebo jininsa na zuba a cikin wannan kwalba. Boka Hubbazu ya ajiyar zuciya ce, idan baka manta ba, na ce maka a cikin mutum biyun da suka fi ni ƙarfin sihiri, ɗaya daga cikinsu aljani ne wanda ban san ko wane ne shi ba. To a binciken da na yi na gano cewa wannan aljani yana tare da su Aimanul Faris a cikin ƙoƙon Razman. Kai sani cewa wannan daji na Marsas mallakin mahaifin wannan aljani ne, babu yadda za a yi ka je cikin dajin kai nasara a kansu.
Dole ne ka sake bani dama na tsawon watanni 2 domin na yi bincike na gano yadda za mu iya kashe wannan jarumi wanda ya kira kansa da suna Aimanul Faris, sannan mu kama mai gidansa, wato sarkin ɓarayin duniya. Shin kuwa ka san cewa sarakuna 83 ne ke farautar wannan gagarumin ɓarawo? Ko da jin haka sai Sarki Kufuru da Gimbiya suka cika da tsananin mamaki. Kufuru ya dubi Boka Hubbazu ya ce, ya kai wannan boka, wai shin wane ne wannan gagarumin ɓarawo wanda ake ta labarinsa ko'ina a duniya? Boka Hubbazu ya ce, har yau har gobe babu wanda ya san takamaiman sunan wannan ɓarawo, babu wanda ya san fuskarsa, amma bisa bincike da tarihi ya tabbatar ana zargin cewa shi ma jinin Samudul Ansari ne. Sarki Kufuru ya kwafa ya ce, tsinannen jini kenan, duk wata rigima a wannan nahiya mafarinta wannan tsinannen jinin ne. Tabbas babu abin da ke tsakaninmu da waɗannan mutane face kisa. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karatun littafin Ruhin Jarumtaka na marubuci Umar Muhammad Sangaru, wanda ne Shuraihu Usman ke karanta muku a nan tashar Kansakali TV. Kada manta a yi mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.